Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 72. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halin sa sabon sa da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni ka rabu da ni, ka sake ni, wallahi Abdul ban taɓa sanin da gaske baka sona ba, ka tsane ni sai tsakanin jiya da yau na tabbatar. Duk macen da bata saba mu'amala da ɗan namiji ba, zaka ga ana tausaya mata, amma ban da ni. Ni dai kawai kana neman ka maida ni injin dan ka wahalar da ni, ka zo da ni har wata ƙasa. Ban taɓa sanin kai sarkin mugaye ba ne sai yau. A yadda nake ji na san ka kwashi dukkanin albarkatun da ke ɗauke da sinadaran jikina. Ina mai da tabbacin yanzu bana da wani vitamin a tare da ni. Wallahi in dai haka ake aure na fasa daga yau, kuma ina ganin wautar ma masu zama har su haihu. Ni yanzu haka dubi yadda dan Allah kake neman mai da ni inji ta ƙarfi da yaji. Masu saurare, a littafin da gabata a wurare ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar, kamar yadda na gaya muku. Me yasa baka gwada ƙarfinka akan uwar gidanka ba sai a kaina ni kaɗai? Ko dan ka san ita sai dai ku yi kare jini biri jini ko? To wallahi ni ma sai ka rabu da ni dan ƙarfina ya soma ƙarewa. Allah sai ka. Ai da sauri ya rufe mata baki dan baya fatan ma abin da take son faɗa. A hankali ya sake matso da ita jikinsa, yana rarrashin ta, yana gaya mata words masu daɗi da sanyaya zuciya. Yana nuna mata gabaki ɗaya shine aure wannan abun, kuma kowace mace ma da ta gani a gidan mijinta da haka take sabawa, dan dai a haka a haka har ta zama gwana. Ba wani naki naki, ba wani naki wayo, suna shan wannan uwar wahalar ne suke haihuwa. Wallahi ban yadda ba, wayo zaka min. Yanzu duk wannan uwar daɗin da kika sha shine kina kiran sunan ummanki duk kin manta ma ko? Na farko ne da na biyu ke da daɗi, amma wallahi daga nan kuma sai baƙar wahala. Dan girman Allah ni dai ka bar ni na huta. Kar yoyon fitsari ya kama ni. Okay, to bari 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 na duba miki na gani ko dai yoyon fitsari ma zai kama ki tun yanzu. No, no, wallahi bana so. Wallahi ni wani sabon yawon zaka ƙara min, wallahi a'a, ni kan a'a. A yanzu dai babu abin da zan miki, gani kawai fa zan yi fa. Wa ya faɗa miki da wayo da dabara? Ya ware kafafuwanta yana duba ƙasanta a hankali, ya tura fingers ɗinsa ciki, ta saki ƙara. Ke me haka? Kar ki sa mutane wanda su ɗauka wani abun ne nake miki man. Ai gara ma su sani ko zan samu ɗauki. Murmushin gefen baki kawai yayi a ran shi, har yanzu yana mamakin rashin wayon yarinya a wannan fannin. Dan shi dai ya santa da shegin tsiya, sai dai ita fa wannan fannin ma bata san komai ba. A hankali yake duba ƙasanta, bai ga wani alaman ciwo ba, sai dai ya san dole ta ji zafin rashi sabo. Da ukar ta yayi kamar jiya, yayi mata wanka, shi ma yayi, suka fito suka kwanta, tana manne a jikinsa har ma bacci ya ɗauke su duka. Yau ma wuraren asuba ne ya soma lalubar ta. Allah ya ba ta sa'a ta farka, ta ƙi yadda suka shiga kokowa, ya sakar mata nauyinsa, dole tana kuka tana komai ta hakura ta miƙa kai ya shiga shan abin nan ɗin. Tun sanyin safiya ya fita daga hotel ɗin, bai dawo ba sai misalin ƙarfe 6 yana na yamma. Duk da dai bai daɗe ba kamar sauran kwanakin nan, amma ta shiga damuwa ƙwarai sakamakon mutumin jiya da ya zo ya dinga danna ƙararrawa ɗakin yana kiran ta zo ta buɗe masa ƙofar, akwai abin da zai ce da ita. Da hanzarin sai ƙaraso gare ta yana kiran sunanta, "Heartbeat." Duk yadda ta so ta ɓoye damuwarta kasawa ta yi, kawai dai ta saka masa kuka. Jawo ta jikin shi cikin ruɗewa yake tambayar ta, "Ke, me kuma ya faru? Heartbeat, gani nan fa na dawo da wuri yau." So take ta gaya masa matsalarta, amma tana jin tsoron abin da zai faru. Abdul, babu komai. Babu, babu haƙuri kamar zawo yake kar ya je garin za ta faɗa masa damuwanta ya kashe mutumin mutane su shiga uku. Gara ma ta yi haƙuri har zuwa sanda ma za su bar ƙasar, ita kan wallahi ba za ta faɗa ba. Sosai ya matsa mata da tambayar da ta rasa ma me za ta ce masa, kawai ta ce yaushe ne za ta koma gida, ita ta gaji, tana kewar Ammi da Iman, kuma ina son maganin ummata kuma. Magana ta ta ƙarshe ce ta ɓata masa rai, ya miƙe daga inda take ya koma kwance. Ya soma kwance agogon hannunsa ya ajiye akan dressing mirror, yana zare yar saman suit ɗinsa tare da ɓalɓale botirin gaban rigarsa, yana tsaye yana jin wani irin baƙin ciki na ziyartar birnin zuciyarsa. Ya rasa dalilin da baya son tana zancen mahaifiyarta. Da wannan takaicin ne ya shige bayi ya barta, yayin da wannan yanayin nasa ya sa wani tuttuƙin baƙin ciki tokare mata maƙoshi. Wato ma baya son ta ji, baya son.
Ta ji ta yi missing ɗin kowa, sai dai ta zauna ya ta gurzarta kamar ma ya samu kayan wanki ko. Tsaki ta ja tare da kwanciya ta juya masa baya. Shi dama ba komai yake so ba illa abun kawai a bar shi ta yi. Yau ma kam kukan Sa'ad ya fi na koyaushe, dan na yau fa na mugunta ya yi mata, kasancewar yana jin haushinta babu wanda ma bai ba irin wanda ƙara da raki. Har su Ore da Ganiya duk a lokacin da ta kira sunan ummanta ya fi zungura mata. Duk wanda ta kira baya jin haushi, amma daga ya kira Umma sai ya zungura mata abun da ƙarfi. Hakan yasa ta gane baya son tana kiran sunanta, ta ci gaba da kukanta, shi kuma yana caccakar ta. Yau kam ko rarrashi ma bata samu ba, ya tashi ya je ya wanka ya fito ya kwanciyarsa ya juya mata baya. Washe gari da asubar fari aka kira wayarsa, ya ɗauka ya amsa a daƙile, sannan ya sauka ya shiga bayi wanka ya fito ya shirya cikin black suit, ko kallon inda take ma bai yi ba, ya fice wansa ya kulle ta ta baya. Misalin ƙarfe 3 direbansa ya sauke shi a haraban hotel ɗin, ya fito hannunsa ɗaya riƙe da briefcase ɗinsa, ɗayan hannunsa rataye da 'yar saman rigarsa, yana taku a hankali cikin takunsa na isa da nuna shi ɗin wani ne. Ya soma tattaka matattakalar da zai kai sa zuwa ɗakinsa, ya taka step ɗin ƙarshe, idanuwansa ya sauka akan Kamal tsaye a bakin ƙofarsa yana danna bell yana waige-waige. Wani irin bugu zuciyarsa ta yi da matsananciyar ƙarfi, take ƙwaƙwalwarsa ta ɗauki caji, ƙirjinsa da zuciyarsa suka shiga dokawa, hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Idanuwansa ne ya mutsutsuke gani gaske ne ko kuwa idanuwansa ke masa gizo, amma still Kamal ya gani tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa inda ƙadararsa ke killace. A hankali ya soma ɗaga kafafuwansa cikin slow motion yana ƙoƙarin isa inda yake, wanda har a wannan lokacin idanuwan Kamal bai kai ga ganinsa ba. A matuƙar haukace ya isa dab da bakin ƙofar inda Kamal ɗin ke durƙushe na wuce kamar mayunwacin zaki. Kamal wanda ya danna doorbell ɗin jikin ɗakin ya ɗaga da niyyan waigawa ya ga ko babu idanuwan ɗaya da ya gansa. Gabansa ne wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfi sakamakon ganin inuwar AK da ya yi tsaye a kan shi yana muzurai kamar ma zakin da ya tsohon watanni ma bai ci abinci ba. A razane ya ja baya kaɗan yana zaro idanuwansa waje alaman ya ji tsoro, yayin da take jikinsa ya ɗauki kirma. Waskewa yana dube-dube a ƙasa kamar yana neman wani abu. AK ya soma takowa a hankali zuwa inda yake, hankalinsa a matuƙar tashi. Ya saki briefcase ɗinsa da ke riƙe a hannunsa tare da sanya hannuwansa ɗaya ya soma ƙoƙarin sunce tie ɗin da ke ɗaure da wuyansa. Kamal na ganin hakan ya soma ja da baya tare da neman hanyar gudu, saboda yadda ya ga yanayin AK kwata-kwata ma babu alamar sassauci ko jin uzuri, zai iya masa komai. Tuni AK ankare da guduwa yake sanyi, don haka ya yi kusa-kusa da shi sosai. Kwaƙwalwarsa tana cracking yana tunanin irin kalar dukan mutuwa da zai masa. Ganin hakan ya sa Kamal a matuƙar tsorace ya soma magana muryarsa cike da in'ina. Kar ka yi tunanin ma ko wani abun ne na zo yi, dama na zo wucewa ne shine ke ki ɗakina ya fa. Du ya ji AK ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari wanda ya sa shi ganin double. A ruɗe ya juya zai gudu, AK saurin saka masa ƙafa, sai gashi tim a ƙasa ya zube warwas yana baje idanuwa. A matuƙar harzuƙe AK ya saka ƙafarsa ɗaya ya ƙwallo da shi ya sama ya sake dawowa ƙasa dim kamar wani buhu. Yana huci yana sake ƙoƙarin tashi ya zare ya tsere. Cikin wani irin sauri AK isa gabansa ya cafko shi, ya sa duka hannuwansa ya shaƙe masa wuya yana huci yana buga kansa da bango. Kamar ya soma ƙoƙarin kakarin mutuwa tare da kokuwa amsarsa kansa tare da kokowar karɓan kansa da iyakacin ƙarfinsa a hannun AK, amma ina, hakan ya kasa samuwa saboda ba ƙaramin damƙa AK yi wa wuyansa ba. Da ƙyar Kamal ya samu muryarsa ta fita. Me na maka? Ka sake ni. Na gaya maka abin da ya sa ka gani a tsaye a gurin. Wani irin barin makauniya AK yi wa fuskarsa, take sai ga jini ya ɓalɓale ta baki ta hanci yana tsiyaya. Cikin wani irin hargitsatsiyar murya AK ce, kutumar ubanka da abin da ka gani ɗin, ka ji ko? Kutumar ubanka da abin da za ka gaya min. Yau za ka ci kutumar ubanka da uwarka gabaki ɗaya. Ni za ka raina wa hankali? Da idanuwa fa na ganka a maƙale a bakin ƙofar da matata take a killace kana danna doorbell. Uwar me za ka mata? Me ya kawo ka? Wallahi yau sai ka gaya min gaskiyar uban me ma kake nema a bakin ƙofar ɗakin da matata take kafin na yi maka fata-fata da namanka. Ƙaramin ɗan iskan kwarto wanda ma bai san ciwon kansa da darajar aure ba. Ya ƙarasa magana yana kai masa naushi a gefen ciki. Kamar ya lu zai kai ƙasa ya taro shi da sauri ya sake bashi wani mari pass. Allah sarki baiwar Allah sa tana zaune makure a tsorace akan gado tana kuka.
Na zuci tun sanda ma Kamal ɗin ya soma buga ƙofar, zuciyarta ke rawa, a gabanta ke tsananta faɗuwa. Jin sound ɗin muryar AK yasa ta sauko daga kan gadon a matuƙar tsorace, ta isa bakin ƙofar tare da kai idanuwanta ɗaya da ke jikin ƙofar tana kallon. Take idonta ya sauka akan mijinta tsaye maƙure da wuyan Kamal, yana gurnani yana bashi maruka babu adadi. Mutuwar tsaye ta yi a gurin, shi kenan ta faru ta ƙare, ya kama shi, yau sai wani ikon Allah. Ta yi magana ne cikin ranta, take kuma jikinta ya ɗauki kirma, zufa ya suma keto mata ta ko'ina a jikinta. Ta sake kai idonta jikin hujin ƙofar daidai lokacin da sautin muryar AK ya karaɗe gurin. An ce maka wannan ƙaddarar kamar kowace ƙaddara ce? Ƙaddarar ce? Ka sani wannan ƙaddarar ba kamar kowace ƙaddara ba ce, wannan ƙaddarar kintsatsiya ce, ƙaddara ce mai girma, ba kamar sauran ƙaddarori da ka saba cin nasara a kansu ba ce. Wannan ƙaddarar tawa ce, mallaki na ce ni kaɗai. Ya yi maganar ne yana hargage. Matata ce ta sunna kamar yadda na tabbatar maka a airport, amma shine ba kake ka ƙi ka daina bibiyar ta ko? Daga yau ka zo ƙarshen iskanci da tantiranci, don kuwa zan maka abin da har ka mutu ma ba za ka taɓa manta da ni ba a iya tsawon rayuwarka. Ka ji na faɗa maka, jahili da ƙiƙi kawai. Zan illata ka, zan raunana maka rayuwa ta yadda ma ba za ka sake morar jin daɗin da ke cikin duniya ba. Kai, ko ma ban kashe ka ba, sai na raunata maka rayuwa. Jikin Kamal na rawa ya suma ba shi haƙuri, don girman Allah kai haƙuri, wallahi ban ɗauka da gaske matarka ba ce. Kutumar ubanka, kai da haƙuri da kake bani don uwarka. Dama ai ko ba matata ba ne, ban ma iyaka da ita ba. Na ce ka ji ko ɗan kutumar uba, amma wallahi kai da ba ka ce ki kake nema ba ma ɗan rainin hankali. Amma aiko yake ya rufe shi da duka ta ko ina a jikinsa. Tun Kamal na gocewa har shi ma ya soma rama, suka shiga dukan juna, babu abun da kake ji sai sautin saukar naushi. Ga baki ɗaya zuciya ta kawo AK iya wuya, ji yake kamar ma ba dukan Kamal yake ba, don haka ya zage iya ƙarfinsa ya dinga zuba Kamal naushi ta hanci, ta baki, ta gefen hanci. Daga ƙarshe da ya fara ƙwallo da shi akan step ɗin da zai kai mutum zuwa harabar hotel. Kafin ka ce mai, tuni ma'aikatan hotel ɗin maza da mata sun zagaye su suna ƙoƙarin shiga tsakaninsu, amma ina, AK ya haukace, dukan Kamal kawai yake yana furta, "Zaka sake kuskuren ma zuwa inda matata take. Kai, ba ma matata ba, ko matar wani ma daga yau ma ba za ka sake zuwa gare ta ba. Jaki, dabba, duk tarin matan da ke garin nan baka ga ma wacce ma za ka ɗaura idon kakanta ba sai matata." Duk wannan magana da yake yana yi ne a cikin harshen tsadaddan turancinsa. Take jama'a da ke gurin ƙoƙarin raba su suka soma darewa suna ja da baya saboda jin abin da yake fitowa daga bakin AK. Sai tsirarru ne suke ɗan ci gaba da ƙoƙarin amsan Kamal ɗin, wanda kamanninsa ma suka fara sauyawa daga jini zuwa kukumbura. Yau ce ranar nadamarka kuma ranar mutuwarka, don sai na auna ka lahira yau. Ya saka kafar sai daki joystick ɗinsa yana huci, take Kamar ya zube ƙasa sumamme, amma hakan bai sa yake saurara masa ba, ya ci gaba da dukan shi yana zagin sa. Aiko gurin ya sake hargitsewa da hayaniyar mutane ana ƙoƙarin ƙwatar Kamal. Ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin ne ya je ɗibo ruwa zai kwara wa Kamal. A fusace yake ƙaraso kansa ya bashi lafiyayyen mari guda biyu tare da ingiza shi. "You are very stupid. If you try that, I am gonna kill you." Belt ɗinsa ya ƙwace ya dinga dukansa kansa da ƙarfin belt ɗin, da kan belt ɗin mai ƙarfe ya ci gaba da kwaɗa masa. Mutane suke saukowa suna kansa suna ba shi haƙuri. Mutuwa fa zai yi. Kamar har ma sai da azaba ta farfaɗo da shi tsabagen duka. Da ƙyar aka samu aka ƙwaci Kamal da a hannun AK a ƙarƙashe a taƙaice. A taƙaice zan ce na ce a ƙarƙashe kai kutume lesi. Yana ƙoƙarin sake cafkosa ana sake ba shi haƙuri, amma ina, zuciyarsa ta gama rufewa, ƙoƙarin sake kamo Kamal kawai yake, gani yake kamar ma har a lokacin bai masa dukan da ya dace a ce ya yi masa ba, tunda bai gan shi a ƙasa yana fidda alamar ma zai mutu ba, yana fitar da wasu abubuwa da kumfa-kumfa a baki ba, ai bai da kuma. Manajan gurin aka kira ta waya saboda AK fa ya ƙi sai zagi da uwar ashariya yake lailayowa, yana ankaɗawa yana makawa kamar da harshen Turanci da Hausa. Duk wanda ma ya ƙoƙarin bashi haƙuri, Alƙur'an sai ya koma ta kanshi, da hannunsa ma yana iya ga gurnani gashi yana bari kamar tsohon Bafulatani, yana gurnani mai gauraye da ɓacin rai. Har a lokacin da manaja ya ƙaraso ya isa har inda AK ɗin yake tsaye riƙe da ƙugunsa yana wuci tamkar wani mace. Manaja ya kai hannuwansa zai dafa kafaɗarsa da zumar bashi haƙuri tare da neman jin ba'asi. Cike da matsananciyar fushi yake buge hannun manaja yana masa wani irin mugun kallo kamar shine Kamal. Ai in ka taɓa ɗan China za ka ci uwaka, da Chinese za su ci ubanka. Ha, wannan matan taka da kake gadara da ita, Wala za ka da aka manta ma ita ce ta kawo ka ko kawo ka aka yi. Dan cena ne, don haka bi a hankali. Cike da matsananciyar fushi yake buge hannun manaja yana masa wani irin mugun kallo kamar shine Kamal. Sannan ya maida idanuwansa inda Kamal ɗin yake yana fidda numfarfashin wahala. Gabaki ɗaya kamanninsa ya sauya, idan ma ba wanda ya masa mugun sani ba, ba zai gane shi ba sakamakon uwar dukan da ya ci a hannun AK. Wallahi ban gama cin ubanka ba, zan bar ka amma sai na ga baka numfashi. Ya soma ƙoƙarin sake cafko wuyansa, manaja ya kai hannuwansa zai tare shi. Don't, don't ever touch me in your dirty life. I am very sorry, sir. Ya yi magana ne yana kamewa alaman ma ban girma, kasancewar ya san shi sosai kuma ya san kowa ya shi a cikin ƙasar. Sannan mutumin da ya yi masa masauki a hotel ɗin ma ba ƙaramin mutum ba ne, kaf Koriya ana ji da shi. Mutum ne mai ƙoƙari wurin ganin ya inganta harkan kasuwancin ƙasar ma baki ɗaya, kuma mutum ne mai kyautatawa. Saboda haka a gwamnatance yana nan da martaba a wurin. Muryarsa a matuƙar harzuƙe ce, matsawar ma kuna son zaman lafiyar ku kuma ba kwa son a yi kisan kai a cikin hotel ɗin nan, ku gaggauta sallamar wannan ɗan iskan tun kafin ma na yi sanadiyan da za ku shiga uku, don wallahi zan iya kashe shi. Kafirin jahilin ɗan iska, za mu haɗu, amma ina mai tabbatar maka haɗuwar mu ba za ta zama alkhairi a gare ka ba. Mai bi ma mutuwarka a hannuna take, shege jahili. Yana gama faɗar haka ya juya fu ya bar gurin. Sauri sauri, gudu gudu ya dinga taka matattakalar benin, zuciyarsa kamar za ta tarwatse. Manaja na biye da shi a baya yana sake ba shi haƙuri. A daidai bakin ƙofar ɗakin ya ja ya tsaya yana ciro key ɗin ɗakin daga cikin aljihun wandonsa, ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar, yayin da manaja ya shiga tattaro masa kayayyakinsa da suke zube a ƙasa ya miƙa masa. Still haƙuri yake ta bashi. A fusace ya amshi jakarsa tare da 'yar saman rigar tasa ya shige ɗakin, ya danno ƙofar da ƙarfi ba tare da ya saurare shi ba. Ya kulle wurgi da briefcase ɗinsa a falon. Ya soma balbale boturan gaban rigarsa yana ƙoƙarin kutsa kai cikin uwar ɗakin. Ya ƙarasa cire rigar ya yi wurgi da ita kan gado. Ya kwance agogon da ke ɗaure da hannunsa ya ɗaura a saman dressing mirror da ƙarfi. Da ƙafafuwansa ya shiga cire takalminsa ya shiga bathroom ba tare da ya kalli ma inda take tsaye tana kallon sa jikinta na wani irin shaking ba. Yana gama shiga bathroom ɗin ya bugo ƙofar da ƙarfi tamkar mahaukaci. A firgice ta soma tattara kayayyakin da ya shigo da su tana kiran, "Wayyo Allah, na shiga uku na, Allah ka sa kar ya wuce a kaina." A tsorace ta kintsa masa kayansa, ta ajiye kowanne a ma'ajinsa, ta dawo ɗakin jikin bango ta maƙale, zuciyarta tana wani irin harbawa da sauri-sauri. Kusan awa ɗaya ɗauka cikin bayi ba tare da ta ji motsin saukar ruwa ba, hakan ya sake ɗaga mata hankali matuƙa. Kawai dai ta ji hawaye na gangarowa bisa kuncinta wanda ta rasa dalilin zubowarsu. Na ganinsa cikin damuwa ne ko kuma na tsoron abin da zai faru a kanta ne. Ita dai bata sani ba, kuka take sosai har ma da shishsheka. Mintuna 30 tsakanin ta ji motsin ruwa, alamar ma ya soma wanka. Can ya fito ƙugunsa ɗaure da white towel da wani ƙarami a hannunsa yana goge sumar kansa. Ya zo ya tsaya gaban mirror yana ci gaba da goge ilahirin jikinsa. Still bai kalli ma inda take ba. Ganin tsayuwar tata a gurin zai iya ƙara mata laifi ko jin haushin ta, yasa ta soma ɗaga zarrazaran yatsun ƙafafuwanta cike da matsananciyar sanyin jiki ta ƙaraso gare shi daidai lokacin da ya ja ƙaramar kujerar mirror ya zauna. Ta kai hannuwanta ta riƙe tawul ɗin da ke riƙe da hannunsa. "Kawo na taimaka maka." Bai ce da ita komai ba, ya sakar mata tawul ɗin ya miƙe tsaye nufi wardrobe ya zaro ɗaya daga cikin jallabiyoyin da ya zo da su ya zira a jikinsa, ya dawo ya raɓe ta gefenta. Ya fito da system ɗinsa ya jona a charge tare da zama a gefen gado. Ya juya mata baya ya fito da files files da tarin documents ya baza su a ta gefe ya shiga aiki a natse. Ba za ka taɓa cewa shine wannan mutumin da ya gama tambulan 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 tambuloli na kusan mintuna 30 da suka gabata ba. Sai dai kallo ɗaya zaka masa ka gane yana tashin hankali matuƙa. Gabaki ɗaya babu wani annuri a saman kyakkyawar fuskarsa sai zallan ɓacin rai da damuwa da dana sani da jin baƙin ciki da shirin ɗaukan mataki. Duk inda ya motsa a jikinsa da idanuwa take bin shi tana kallon sa a tsorace, tana sake mamakin hali irin nasa wanda idan ma da sabo ya ci a ce ma ta saba kuma ta daina mamaki halayyarsa, kasancewar shi ɗin mutum ne mai saurin ɗaukar zafi akan komai na rayuwarsa. Sannan mutum ne shi da sam ma ba sam shi ba shi da tsoro ko shakkar kowa a rayuwarsa. Tsayayyen namiji ne shi kuma ƙarfafa ne mai izza da razana dukkanin rayukan mata. Wanda hatta da mazan ‘yan uwansa ma izzarsa da isarsa kan firgita tunaninsu. A duk sanda ma suka gan shi a yanayin tashin hankali irin wannan, tsoronsa suke ji, sannan yanayinsa yana ƙara saka su su ji kamar ma su yi fitsari a wando. Ke, ki dakata fa, ba haka can ba ne.
Tsawon lokaci ta ɗauka tana tsaye a gurin tare da tsura masa fararen idanuwanta, tana kallon sa cike da matsananciyar shauƙin ƙaunarsa, har sanda ma aka danna doorbell ɗin ɗakin ba ta yi yunƙurin buɗewa ba saboda masifarsa. Shi ma haka, sai da ya yi kusan mintuna 10 zaune ba tare da ya motsa ba ko nuna ya ji ana danna doorbell, sannan ya miƙe tsaye a hankali, ya yi tafiya da ƙyar ya je ya buɗe ƙofar. Ma'aikaciyar hotel ɗin ne ya gani tsaye, hannunta riƙe da keken tura kayan abinci. Ta gaida shi cike da girmamawa, ya amsa a ciki ciki yana mai bata hanya alamar ta shigo ta ajiye tiren abincin. Ta fita, tana ajiyewa ta fita. Ya sake mai da ƙofar ya kulle, ya dawo mazauninsa ya ci gaba da aikin da yake a gabansa. Wayyo Allah, to ni yanzu me laifina a nan da zai ɗauki fushi da ni har haka? Ta yi wa kanta tambayar tana dafe daidai saitin zuciyarta da ta ji yana ƙoƙarin bugawa, daga dukkan alama ma zai iya fitowa an jima kaɗan. Kai, kake ƙarya mana, duk ɓacin rai zuciya ba ta fitowa waje. Ya Allah, ka taimake ni ka sanyaya zuciyarsa, ya sauko daga wannan baƙin dogon fushi da ya hau. Ta yi addu'a cikin ranta, wasu zafafan hawaye ne na sake biyowa ta gefen idonta. Agogonsa ya laluba a saman miro, ya duba ya ga lokacin sallar magariba ya yi. Ya miƙe tsam ya shiga bathroom ya yi alwala, ya fito ya nufi prayer mat. Ya tada sallah, ita ma ta ja kafafuwanta da suke a mace ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah, wanda zuwa wannan lokacin ma ya daɗe da idar da nashi sallar. Abinci ne a gabansa yake tsakura kamar wanda baya son ci. Bai sakawa baya son sakawa a cikinsa. Cokalin da ya bai fi biyar ba ya maida kan center table ɗin ya ci gaba da aikin shi. Ita kam tana kan sallaya har a lokacin ma tana addu'a Allah ya huci zuciyarsa. Haka ta yi da lokacin sallar isha'i ta yi, ta miƙe jiki a sanye ta yi sallar ta. Bayan ta idar ta miƙe ta shiga wanka, wanda ya zame mata ƙa'ida ne dole idan za ta kwanta sai ta yi wannan wanka kamun take kwanciya bacci. Ta fito ƙirjinta ɗaure da guntun tawul iya cinyarta can, wanda ya bayyana santala santalan cinyoyinta da ke fitar da wani irin sheƙi da hasken kyau. Ga tudun breast ɗinta a zahirance ana hango su ɓulɓul saboda ƙanƙantar tawul ɗin. Idan ta yi yunƙurin rufe ƙirjinta gabaki ɗaya sai cinyoyinta su bayyana sosai, duk da dai ba wai kallonta yake ba, amma fa wani irin kunyarsa take ji. Tun tsawon rayuwarta bata taɓa kasancewa haka a gaban kowane irin halitta ba bayan mahaifiyarta, sai kuma yanzu da take tare da mijinta. Ta ɗan saci kallonsa ta ga yanayinsa, har a lokacin ma yana kan aikinsa, fuskarsa a matuƙar ɗaure tamkar ma hadari. A hankali ta nufi inda mayukanta suke a kan dressing mirror, ta dinga lakata tana mummurke ilahirin jikinta haɗe da turaren humra. Lungu da saƙo na jikinta ta dinga bi tana shafawa, sannan ta miƙe ta isa wardrobe ta ɗauki wata haɗaɗɗiyar rigar bacci a cikin waɗanda ta gani a jakar kayan da suka zo da su, ta shirya kanta, kana ta ƙarasa saman gado ta haye. Kwanciya ta yi a ɗaya a can gefe tana satar kallonsa lokacin zuwa lokaci ba tare da ta ci ko da abincin dare ba. Har tsakiyar dare aiki yake da faman ɗaga wayoyinsa ba tare da ya bi ta kanta ba. Wannan abu ya yi bala'in taɓa zuciyarta ta ƙona mata rai. Tana kallon sa ya ture system ɗin gabansa, ya miƙe ya koma ya kwanta a saman resting chair tare da naɗe hannuwansa duka a faffaɗan ƙirjinsa yana kallon saman ɗakin. Ita ko sai juyi take a saman makekin gado tana ƙanƙame jikinta, ta rasa ma mai ke mata daɗi a rayuwa. Motsinta bai sa ya ɗago kan shi ya dubi ma inda take kwance ba, har sanda ma ta miƙe daga kwancen da take ta zo ta tsuguna a gabansa, ƙirjinta na wani irin bugawa kamar ma ana buga mata guduma. Kanta sun koya a ƙasa ta soma motsa labbanta a hankali. Don girman Allah Abdul, ka sassauta wa kanka. Damuwarka tana neman tarwatsa zuciyata. Ta yi magana ne muryarta a sanye kamar za ta yi kuka. Wannan magana da ta yi ita ta sa ya juyo ya ɗan saci kallonta ga baki da tsorace take da shi. Ban san laifin da na maka ba kake ta fushi da ni, amma ina roƙonka don Allah ka tausaya wa rayuwata ka yafe min, sannan ka daina fushi da ni. Ta ƙarasa magana muryarta na cracking. Still da shiru yayi mata tamkar ma bai ji abin da take cewa ba. Sautin kukanta da ke fitowa ne ya karaɗe ɗakin saboda ta rasa ma yadda za ta yi da shi, ta rasa ma ta ina za ta fara shawo kansa daga dokin fushin da ya hau. Yayin da ta rasa dalilin da ya sa ma ta damu da yawa akan fushinsa, alhalin ba ita ce ta masa komai ba. Don Allah ka yi haƙuri, idan ma akan abin da ya faru ɗazun ne, to ka sani bana da laifi a ciki, asali ma ban san abin da hakan yake nu. Ya isa, ya isa. Don Allah malama, bana son jin komai daga bakinki. Ya yi maganar ne tare da juya mata baya ya ci gaba da kwanciyarsa, zuciyarsa na ƙara dokawa da ƙarfi-ƙarfi. Kuka ta ci gaba da rerawa kafin daga bisani ta ɗauke kanta Daga jikin kujerar da yake kwance tana kuka kamar ranta zai fita. A hankali bacci ya fara fisgarta har ma ya nasarar ɗaukar ta ta kwantar da kanta a jikin kujerar. Jin ya daina jin sautin muryarta ya sa ya birkito yana kallon kyakkyawan fuskarta da ya sauya ta yi ja saboda kukan da ta yi. Nan nauyin ajiyar zuciya da numfashi ya sauke a tare, yana mai ɗaura hannuwansa ɗaya saman sumar kanta da ke baje a gadon bayanta. Yana shafawa a hankali yana sauke numfashi. Ya san bata da laifi akan komai da ya faru, amma ya rasa dalilin da ya sa shi yake jin haushinta. Hannunsa ya gangaro da shi kan tattausar lips ɗinta yana shafawa yana lumshe matattun idanuwansa. Tsawon lokaci tana zaune a gabansa tana bacci. Ita dai bata san ma yadda aka yi ba sai farkawa ta yi da asuba ta ganta a saman gado kwance lulluɓe cikin bargo, shi kuma yana ɗan gaban kwamfuta yana daddannawa. Abu fa kamar wasa fa yake ɗauke mata wuta kwata-kwata ya shiga fushi da babu gaira babu dalili da ita ba tare da ta yi masa laifin komai ba. Kullum zai fita kuma sai dare zai dawo hotel ɗin. Tsakanin shi da ita sannu da zuwa ko kuma a dawo lafiya, amma zancen kwana guri ɗaya babu, ballantana ma ya neme ta akan shimfiɗarsa. Gashi ya riga da ya fara saba mata da ɗumin jikinsa, haka take kwana a wahalce. Yanzu haka kwance take a saman gado tana tunanin ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa. Ta tashi cikin natsuwa ta ƙarasa gare shi yana ƙoƙarin ɓalle kulle ƙofar. Ta amshi jakar hannunsa tana masa sannu da zuwa. Yau kan babu laifi, ya amsa mata fuskarsa a sake ba kamar kwanakin da suka gabata ba. Ya ƙarasa shigowa ɗakin ya kwanta a saman gado yana kiran wayyo Allah. Sannu, ka gaji ko? Haka ta faɗa. Ya lumshe mata maitattun idanuwansa tare da ajiye briefcase ɗin a inda ta saba ganin yana ajiyewa idan ya dawo. Ta ƙaraso ta tsuguna a gabansa ta soma ƙoƙarin kwance igiyar takalminsa ta cire masa. Ta kai ma'ajiyinsu ta dawo ta haura saman gado ta kamo saman gadonta ta kamo kansa ta ɗaura saman cinyarta tana shafa sumar kanshi a hankali a hankali tana ƙoƙarin zare 'yar saman rigarsa har ma ta soma nasarar cirewa ta ajiye a gefe. Ta maida hannunta saman faffaɗan ƙirjinsa tana ɓalɓalle boturan gaban rigarsa. A hankali take kai kawo da hannuwanta a ƙirjinsa, wanda hakan ya haddasa masa jin wani irin shauƙi a jikinsa. Take yanayinsa ya soma sauyawa. Dama kuma duk tsawon kwanakin nan fa dauriya kawai yake ba da buƙatarsa, amma fa shi kaɗai fa ya san halin takurar da yake ciki. Tana gama cire masa kaya ta je ta haɗe masa ruwan wanka ta dawo kusa da shi ta zauna tana wasa da yatsun hannunta. Ka je ka yi wanka. Na haɗa maka ruwan wanka. Unexpected ta ji sautin muryarsa cikin sanyi wanda yaushe rabon da ta ji haka. Ya amsa da to, na gode. Sannan ya miƙe tsaye yana sake kiran wash Allah na ya shige bayi. Ya daɗe yana gurzan jikinsa da murzawa yana zubawa kanshi ruwa sakamakon wani zazzafan feelings da yake ji yana taso masa tun daga tsintsiyar ƙafafuwansa har zuwa cikin ƙwaƙwalwar kansa. Yana circulating ilahirin jikinsa, numfashi yake fisgowa da ƙyar yana fesarwa har dai ya samu ya kammala wankan ya fito ƙugunsa ɗaure da wani guntun tawul da bai gama rufe masa jiki ba, tun da iyakaci ma bai wuce ma agogon sumar kai tun da dai tawul ɗin bai wuce a goge sumar kansa ba ma shine agogo. Kai da ganin na shafe wata ne kamun na fara karatun. Da sauri Sa'ad ta miƙe daga zaunen da take ta sake zaman jiran fitowarsa daga bayi. Hannunta riƙe da tawul mai ɗan girma ta nufi inda AK yake wanda ya fito yanzu daga bathroom ta soma goggoge masa jiki. Kana ta kamo hannuwansa zuwa gaban mirror ta zaunar da shi akan kujera, shi kuwa sai binta yake da idanuwa yana kallonta yana sake jin wani sanyin daɗi a ransa da tsananin buƙatuwa da ita. Addu'a yake a cikin zuciyarsa Allah ya sa kulawa da take bashi yanzu ta zarta hakan ko zai ma samu damar ya fidda madarar da ke daskare da mararsa. A hankali ta ɗauki body lotion ta murza tafukan hannuwanta duka ta soma bin jikinsa tana shafawa a hankali a hankali har zuwa ƙirjinsa inda ta fi shafawa, most especially ma wajen nipples ɗinsa wanda ke zagaye da gashi a wurin. Wani irin abu ya dinga ji zip zip yana fisgarsa tun daga tafukan ƙafafuwansa zuwa circulating every part of him. Wani irin daɗi yake ji yana fitowa daga cikin tafukan hannuwanta zuwa halittar ƙirjinsa na dama. Gabaki ɗaya ma ilahirin jikinsa sai da ya tabbatar ta gama mulke shi sosai da mai, sannan ta taje ta ɗauko masa rigar baccinsa mai buɗaɗɗen gaba wanda ya bayyanar da halittar ƙirjinsa tare da kwantaccen sumar gashin da ke kwance a jikinsa. Ta kamo hannuwansa ta miƙar da shi tsaye a hankali ta idanuwanta ya sauka kan ƙirjinsa da ke kwance lub lub da gashi sai sheƙi suke zubawa. Ta yi shuru tare da tsura masa fararen idanuwanta tana kallon tsarin ƙirjinsa. Haka kawai ta tsinci kanta cikin wani irin yanayi na zallar shauƙinsa. Yanzu da take tsaye a gabansa tana kallonsa, wani irin harbawa zuciyar take yi, feeling ɗinsa ke taso mata a hankali yana mamaye ta. Bata san ma lokacin da ta faɗa jikinsa ba tare da ta shirya ba.
Tana sauke nan nauyin ajiyar zuciya, babu shiri ya sake janyo ta zuwa jikinsa, ya manne ta ƙirjinsa, yana ƙanƙame ta, yana sauke ajiyar zuciya. Shi ma tare da rungumo ta ƙirjinsa yana wanda da ƙyar take fidda numfarfashi, ta buɗe bakinta za ta yi magana, kawai ta ji ya haɗe bakin su guri ɗaya, ya shiga tsotsa yana shashafa yana shish ilahirin jikinta, duk wani irin salonsa masu tsayawa a rai. Kafin daga baya dai ya zarce da hot kisses a ko'ina a jikinta yana sauke numfashi. Sannan ya sake maida bakinsa cikin bakinta, idan ya tsotsa ya tsotsa sai ya zare ya maida bakinta cikin kunnenta yana tsotsa. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasancewa da littafi na 72, wanda ba laifi na ba ne, laifin lokaci ne. Ya kamata mata ku yi ƙoƙari ku gani kun kasance a cikin irin wannan yanayi. Ke ce zaki masa, shine zai miki laifi, kuma ke ce zaki ba shi haƙuri. Amma fa hakan fa da wahala fa, dole sai an danne, an yi haƙuri, an cije. Wanda hanya ce wanda tafi boka da malam. Wato idan dai har kina yin haka ko shi kenan za ce ta masa asiri, wallahi ta wanke ta ba. Ta wanke ta bashi ake faɗa, ko kuma ta je ta karɓo ta jiƙa ne ta bashi, ni ma ban sani ba, haka na ji wasu suke faɗi. Saboda haka daga kin yi haka sai ki ji sai abin da ta faɗa. Yanzu wannan nan ko muna sa abu ma ku bi ta hannunta. Za ki ji ana shegiya ta raba mu da shi. Ya za mu haka za mu bi haƙuri. Daga an zo gaban ki ana anti wance. Ko kuma ki ji ana wallahi wance yaya ba zai taɓa mana ba wallahi sai da ke anti. Ko kuma in yayu ne fa, irin yayu mata. Ni kan wance da Allah ki ma ne magana mana akan abu kaza. Wala tala ban san me yake faruwa ba gabaki ɗaya. Kin gama iya bakin ƙoƙarin ki ne wurin ko takalmi ya aje zai da ya samu kawai zura ƙafarsa zai zumu a wanke take a gyare, kin zama shushaina a cikin gida. Amma fa kuna morewa, sai ku saye mutum ɗaya kawai ku sayi gida duka, kowa ya kama bin ku kamar wasu sarakuna. Oga ya bi ku, yaran ƴan uwan oga su bi ku. In kuma mutum ya ƙi bi sai ya sha wahala, ba ruwan shi da oga, sai dai ya haƙura ya bar oga. Daga shi sai dai gaisuwa in yaya ya fita aiki ko a zo da asuba a same shi, na wuni yaya, sai a gaishe shi a tafi. In ba haka ba kuma to ba za a ga yaya ba. Duka duka dai sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Shi yasa kuke kallo ma yanzu hakan nan ma lokaci ne yayi. Ina jiran minti 32 ya cika ne, shi yasa na riƙe ku da surutu. In kuma kika danna ni stop ba za ki ji ni a gaba ba, shikenan. Yawwa, ya cika, sai an jima ko?